Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ba a yi wa mace cikakkiyar halitta ba, uwarka ta haife ka da cikakkiyar halitta? Martanin Laila ga wani matashi. Laila, wacce sananniya ce musamman wajen yin bidiyo na faɗakarwa da wayar da kan al'umma a shafukan sada zumunta, ta ɗau zafi ta kuma fatattaki wani matashi bayan da ya yi kalamai na ƙasƙanci ga jinsin mata, jim kaɗan bayan ta saka hoton 'yar takarar 'yar majalisa Munira Suleiman Tanimu a shafinta mai suna Land Interiors. Laila ta saka hoton 'yar takarar ne gami da rubuta "Ko da naka kaso na ƙwarai. May Allah protect and guide you, my sister, and Allah ya baki sa'a. Love you always." Jim kaɗan bayan saka hoton, wani matashi mai suna Hashim Abulkari ya yi tsokaci da cewa Allah ya kyauta mana musulmi mu zaɓi mace a matsayin shugaba ko mai wakiltar mu. Ta zauna ta wakilci mijinta a gidanta, amma majalisa ta fi ƙarfin hankalin mace. Allah bai halicce ta ba da cikakken hankalin da za ta iya jagoranci. Hakan ya matuƙar fusata Laila da ma sauran mata har da wasu daga cikin maza da ke bin shafin nata, inda aka yi ta tofin alitsi ne ga wannan matashi, wasu kuma na ganin maganarsa gaskiya ce, sai dai bai yi ta a yadda ta dace ba. Daga ƙarshe dai Laila ta yi wani bidiyo don mai da wannan matashi martani. Ku kalli bidiyon a gaba.
Wani taɓaɓɓe ya rubuta wai mace wai ba a mata cikakkiyar halitta ba. Ban gane ba a mata cikakkiyar halitta ba ta fito da kai cikakken mutum. Does that even make sense to you? Do you think din ka ga mace a waje ka zage ta, ka zagi halittanta, baka zagi halittan mamanka ba? Ko baka zagi halittan sistanka ba ne? Kai ka halicce ta da zaka ce ba halicci mace da isasshen halitta ba, ko kuma ka ce mace bata da isasshen hankali? Idan mace bata da isasshen hankali, kai ka fito mai hankali? Ubanka ne training ɗinka? Ba su suka haife ku ba? A wallahi laifin mata ne, laifin iyaye ne mata da suke girmar da 'ya'ya maza, suke ba su wani superiority from the tender age. Yaro ba zai yi wanke-wanke ba namiji, yaro ba zai je dafa tuwo ba namiji, sai mace ne za ta yi. Kamar akwai wani takarda da aka rubuta wai mace ne kamata ta yi duka ayyukan nan, ba wai kowa ya kamata ya yi ba. Idan musulunci kuke so ku yi magana akai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dafa abinci da matan shi, yayi wanke-wanke da matan shi. Kai waye ne zaka zo ka ce mana wai kai mace ba mata cikakken halitta ba? I mean, it just doesn't make sense how mazanmu suke rena mata. It's unbelievable. Din an ce a rijal qawwamuna 'alan nisa, ce muku aka yi ku hau kan mata ku danne su. Idan za ku yi maganar musulunci, rabi da kwatan abin da kuke ma matanku ko iyayenku suke ma matansu, haka Allah ya ce kuma mace. Abubuwan da aka ce ku mana, kuna mana ne? Kuna yi? Amma ba za ku san naku laifin ba. Naku baya taɓa tasowa sai idan mace za ta yi wani abu. Shine kuka san hadisai. Lokacin ne kuka san Allah ya ce, Annabi ya ce. Amma in za a bi ta gaskiya, za a bi ta musulunci, ga baki ɗaya abin da kuke saka mata go through nowadays, kwata-kwata aikinku ne. Amma in mace ta kawo kuɗi gida, kai ne za ka zuru-zuru da ido ka karɓa ku kashe. Amma in za ta nemi kuɗi sai ka ce Allah ya ce ba haka ba. Ko a ina Allah ya ce maka ba haka ba? Wanda ya kawo musulunci ga baki ɗaya ya bar mace ta yi aiki, ya bar mace ta nema kuɗi, matar shi ta bashi kuɗi. Me yasa ba ku bin hadisan gaskiyan? Sai ku je ku tattaro su hadisan ku daga inda ba mu san daga ina kuka fito da su ba, sai ku ce Allah. Ana magana ku jumping ku ce Allah. Amma in iskanci ne, ku ne na farko. In adultery ne, ku ne number one, kuna gaba. Duk wani abu da Allah ya haramta muku, ku ba kwa gani, sai abin da Allah ya ce mace kar ta yi, wanda ku kuka kwakulo shi, shine kuka san magana yi. I mean, it doesn't make sense. Stop using Islam to demoralize women, because Islam gave women every single right da ya baka. Aure ne aka ce kar mai guda huɗu. Ku aka baku wannan. Shikenan ku fitine mu ta inda ku shiga ba ta ku fita, ba ku san ko kul huwallahu ahad baka san ma'anan shi ba.
Amma ka san hadisan, a bai kamata mace ta yi wancan ba, bai kamata nan mace ta yi wannan ba. Kai ya kamata ka fito a matsayinka na musulmi ka ce mace ba ta da cikakken halitta? Kai ka halicce ta? Me ne a jikinta da bai cika ba? Me ne a jikinta da bai cika ba da kai ya cika a naka? We're two different people. Allah halicce mu daban. Shine. That doesn't mean wai dun ban da abin da kake da shi a jikinka wai ni ban cika ba. It's very annoying. It's very annoying. Da na karanta wancan message, wallahi kamar hayaki ya fara fita a kaina. In na san inda mutumin ne yake, sai na gaggalle shi da mari. Wallahi kuma in gaya wa babar shi ma bata training nashi mai kyau ba. Because women, we allow boys think that the certain things they do, it's okay. It's from us, but it's not okay. It's not okay. Mata, ku koma ku nemi ilimi. Ha, ai ci toye hakkin mutane, sai ku an yi magana sai ku ɗauko malamai ku ce ai malam wani ne faɗa. Malam wani shi ya saukar da Qur'ani? Ku je ku yi karatu mai kyau. Kuna gani mu muna yawo ku tsamman ba mu da ilimi, mun san me muke yi. Duniya ya canza yanzu, muna sane. We now have the ability and the knowledge to understand what is happening. So do not think you come here and tell us what God said and what God did not say. We know. Yes, duk kuma wanda ya zage ni, ya san wanda ya zaga.